Shi ne hannun dama mai kallo. Wallahi mai ƙarfin gwiwa, mai ƙarfin gwiwa ya halaka Dogon Mamman yanzu yanzu a gidan da mai ciyaman ɗan Malikin Argungu cikin garin Ogere.
Dogon Mamman yau ya haɗu da hushin Gurmaɗa, bai jure ba. Ɓangaren Gurmaɗa kenan waɗanda suke buga dambe a gidan dambe ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, ranar ta daidai da 1 ga watan 2 shekara ta 2026. Jama'an da suke buga dambe kenan a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga wahala fa, ga wahala fa. Kudawa kenan waɗanda suke buga dambe a gidan dambe ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin. Tashe, tashe musulmi.
Alhaji Audu Jirgi kenan. Makaɗin gidan ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Tare da nan an je sama ta farko tsakanin shi sojan yalo ɗan suru na ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai gajeren wando ƙasa ƙasa, sannan shi ne mai dada a kansa, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne hannun hagu mai kallo. Sai shi shagon na Masta Ali, shagon na Masta Ali shi ne mai gajeren wando baki, sannan shi ne daga ɓangaren arewa a Jamus. Isa mai nama shanu cuta, wallahi soja ya maka su ya yi ƙasa da aiki. Yanzu yanzu ya hana ka shagon na Masta Ali a gidan da ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Garin nan dai, garin nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin kai gara kai. Aljanin dila shi ne mai gajeren wando kula, shi ne hannun dama mai kallo. Sai shi kafi ɗan Ali dambe, kafi ɗan Ali dambe, kafi ɗan Ali dambe, shi ne mai hula a kansa, sannan shi ne mai gajeren wando baki, shi ne daga ɓangaren arewa Jamus. Isa mai naman shanu jihar Sokoto, mazaunin Ogere wanda ya koma da nuna zama. Ka sa yi baka akan wannan damben. Gane da nan ga suna suna ɗauke ba daɗi, ga suna suna cin kuna makwaɗi. Ga da nan dai ana cikin samala ta farko har yanzu. Ga da nan dai, ga da nan dai. Wallahi aljanin dila ya yi rashin nasara, inda aka fi ɗan Ali nan dai ya bige shi a
Bayan kisan da aka yi.
Daga ƙarshe ne kisan mutane sun ce ba kisa ba ne, ainihin 'yan kallo. An sake dawowa da dai, ga dai da dai, ga su nan suna ɗauke ba daɗi, ga su nan suna cin kuna makwaɗi.
To kada ki ɓoye ba, kada ki ɓoye, an kawo maganin nan na sanyi. Haka a sake komawa. Ka tashi ka Maganin nan sai duk wanda ya baka ₦1000 ka bashi.
Ga dai da dai. Ga dai da dai.
Haka. Tau. Ka tambaye shi. Lokaci da ƙaramin ƙarfi. Ka sa. Za ga haka za ga haka ne.
Wallahi gaban rago ya faɗi.
Kuma
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga damben nan an taka. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ɗan zakalkala shi ne dogo, sannan shi ne mai fari da kai, sannan shi ne mai gajeren wando baki, sannan sai shi mai ƙarfin reza boza, mai ƙarfin reza boza shi ne mai gajeren wando fari, shi ne hannun hagu mai kallo. Ga damben nan dai. Ga damben nan. Ga damben nan.
Kai kallo tsakanin wato mai ƙarfi da shi
Ga damben nan.
Ke bugawa a gidan dambe ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere, babu kokuwa.
A sai kan ba gidan tsagalo bane, wato gida an ba mutum mata mu ne da ke ne cikin Ogere.
Ɗan sakalkala shi ne bahago
Da shi da
mai ƙarfin reza bunza shi ne mai gajeren wando fari. Ga damben nan.
Wallahi kuna babu.
Nan dai.
Haka haka, wallahi gaba na gwa faɗi dan sai kama unguwa na kira yaƙi sai da komanda an daka mai harara.
Kuma Kuma Abba Michael
na uba haka. haka. ya tsala tsala.
Ya yi odar kayan.
Haka, marmari ba sosai. Abba Michael ba shi ma odar kayan marmari.
Bayan ƙarfe 8 ka zo ka ba idon ka.
Haka, sabon shekara, sabon dambe, kuma sabon sobo, sabon gida. Abba Michael haka. Sai ga yanan dai an ɗauko shi.
Ga damben nan dai.
₦1,000.
Ga damben nan dai. Ɗan zakalkala shi ne baki, sannan shi ne bahago, shi ne mai gajeren wando baki, sai shi mai ƙarfin reza banza, mai ƙarfin reza banza shi ne mai gajeren wando fari, shi ne daga ɓangaren Gurmada. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ɗan zakalkala na ɓangaren kudu, abuwa na ɓangaren Gurmada.
Ya sauƙi ba da mara kan mutu hana gidan dambe kuma yan mutu da abin wanda ta shi hankali mai biya a biya wani buƙata ce ya kashe hankali.
Ga damben nan dai za a takawa tsakanin shi shaƙe, shaƙen Mai Takwasara, shaƙen bata jimu ba, shaƙen Jafaru Kura na ainihin ɓangaren kudu, sai shi dogon shegiyar mota na ɓangaren Gurmaɗa, inda shi shaƙe, shaƙen bata jemu to. Ga damben nan za a iya cikawa tsakanin shi mai ƙarfin reza bunza, mai ƙarfin reza bunza, mai gajeren wando fari, sai shi ɗan zakalkala, ɗan zakalkala shi ne bahago. Kai shaƙe, shaƙe, gyara shaƙe, ɗan zakalkala shi ne daga ɓangaren. Shaƙen Mai Takwasara, shaƙen bata jimu ba, Shaƙen Jafaru Kura. Duk da Shaƙe ya ce shi yanzu ɗan tsakiya ne, ya ce ba shi ɓangaren kudu, ba shi Gurmaɗa, sannan ba shi ɓangaren Jamus. Ya ce a kasuwa yake, idan kuda Gurmaɗa suna son shi, za su iya saye ne da kuɗi, ya koma ɓangaren su Jamawa. Idan kuma Gurmaɗa suna so ne, su saye da kuɗi, ya koma ɓangaren su na Gurmaɗa. Shi abin da ya nuna, akwai wasu dalilai wayanda ya sa ya yi wannan bayani. Akwai dalilan da ya sa ya yi wannan bayani. Idan wanda yake Shaƙe, Shaƙe ɓangaren Jamus ko ɓangaren Gurmaɗa, ya ce a kasuwa yake, wanda duk yake buƙatar shi, to a kasuwa yake. Gashi nan ya je sama ta farko, yana turmi na farko tsakani dai da dogon shegiyar mota. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dogon shegiyar mota nan, ga dogon shegiyar mota nan, wanda an fi sani da Dogon Bahagon Audu, wanda ya je Argungu ya yi gwagwarmaya, ya shiga cikin manyan manyan majiya ƙarfi, ya kawo tarihi, ya kawo tarihi a wannan damben. Daga ƙarshe Allah ya yi ikonsa, ya dawo Ogere. Sauran 'yan dambe suna neman suna gare shi. Ga 'yan dambe nan suna neman suna gare shi. Ga damben nan dai ana cikin turmi na farko tsakanin shi dogon shegiyar mota, dogon shegiyar mota, dogon shegiyar mota na ɓangaren arewa Jamus shine mai safa, sannan shine hannun dama mai kallo. Sai Shaƙe, Shaƙen bata je mu ba, Shaƙen Mai Takwasara. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga suna cikin turmi na farko. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Kuma daga sati sai
Damben da kowa ya san kowa, damben neman fansa ne, inda shi Shaƙe
haka
ya bige dogon shegiyar mota. Ga damben nan dai,
Dogon Bago Audu.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga ana cin kuda ba kuɗi, ga suna suna ɗauki ba daɗi. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Allah ya samu iska. Dogon Bahago Audu daga ɓangaren Jamus.
Kai.
Shaƙe daga ɓangaren kudu. Daga salama ke kallo. Sai da mana Shaƙe. Dogon Bahago Audu.
Kai.
Dogon Bahago Audu. A ja magana. A ja magana. Yalo. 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 Wahala ba daɗi. Shaƙe da Jafar Kura. Dogon Bahago Audu. Wala hawla wala quwwata. Wala hawla wala quwwata. Tsakanin mu da yau iska. Yalo. Yalo. Dogon Bahago Audu. Shaƙe na Jafar Kura. La hawla fi sha'atin lahi. Shaƙe. Shaƙe. Dogon Bahago Audu. Shaƙe. Na Dogon Bahago Audu.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
La hawla fi sha'atin lahi.
Kai, gyara, gwaggo, gwaggo.
Ana ciwa.
Ga damben nan dai. Dogon Bahagon Audu kenan, dogon shegiyar mota.
Gida dan Maliki bai waɗanda karkara labaran ɗan nan ba ne, wai wani ba zai hana shi ba, neman arziki ya zo ko ba kan ba ba wai sai ba wanda ya isa na su kai neman arziki ba zo ga kallo a idan ba faɗa ba ne Ba wanda bai faɗuwa ana wannan magana.
Sosai. Ta yi kenan.
Haka sannan Abba Michael ya yi bakin mata ɗalata a wannan gida. An dawo dan ba, an dawo dan ba. Allah Ubangiji ya ba mu rabon sa.
Dogon shagiyar mota. Dogon shagiyar mota.
Ciniki ya riga ya fara. Gida. Ka daure mai.
Dogon shagon Ahmadu kenan.
Ka daure mai. Allah ba abinci. Dogon Bahagon Audu. Shage. Na jefar kura. Sai gongo. Wallahi ne na bola.
Kare Benade.
Kazo kazo.
Shaƙe.
Hannu zuwa rami.
Shaƙe bata jefu ba.
Kura. Dogon Bahagon Audu. Wala haula wala quwwata. Abiya makaranta. Yale yale yale. Shage. Dogon Bahagon Audu daga ɓangaren Jamus. Dogon Bahagon Audu daga ɓangaren Jamus. Shage na jihar Kura. Dogon yale Lagos. Ya haura bin satin ladi. Shage shage shage. Dogon Bahagon Audu. Na mai saka mu kai kallo.
Kai ku koma hili.
A ta ga huɗu, a ta ga huɗu, a ta ga huɗu. Haka. Tan sebe sebe.
Ƙarfin buda shiga Dogon Mamman.
Amana zaki. Gaishe ka sakatare na sarkin yaƙi. Gaishe ka a zaga damban gaba, damban gaba, masu damban gaba, babba ya haka maulidi. To wallahi kada ki ɓoye, kada ka ɓoye maganin sai ina ganin saura guda shida.
Na ya gama.
Haka yau da ba ka ₦1000 ka ba shi gora guda. Haka da mu ba kawai.
Ga dambe na dai za a je turmi na farko tsakanin shi Dogon Mamman na ɓangaren arewa Jamus.
Kai da Bahagon Dala zan baku 10,000. Wannan 10,000 sai an yi damban.
Na ɓangaren arewa Jamus.
Ka ɗaure hannunka.
Ya ɗaure.
Je a sa mai salatin.
To ai yake.
Ka kalkala na baka minti 8 ka ɗaure hannunka.
Sai shi
To. Dogon Mamman Buda a taka.
mai ƙarfin buda. Mai ƙarfin buda na ɓangaren Gurmaɗa. Garin da ne. Garin da ne.
Wallahi ne ƙarfin buda sai ka mata gwailayenka, Dogon Mamman daga ɓangaren Jamus.
Mai ƙarfin buda.
Ta Allah ba mai rabon sa'a.
Mai ƙarfin buda shine mai gajeren wando bula, shine Shine mai farin kai.
Kura ne kaɗai biyu. Mai ƙarfin buda ne gane.
Gare da ne. Sai shi Dogon Mamman shine hannun dama mai kallo.
Dogon Mamman.
Kai, wallahi dogon Mamman. Wallahi mai ƙarfin buda. Mai ƙarfin buda. Ya halaka Dogon Mamman. Yanzu yanzu. A gidan da na ciyaman ɗan Malikin Argungu. Cikin garin Ogere.
Dogon Mamman yau ya haɗu da hushin Gurmaɗa, bai jure ba.